To jama'a, kamar yadda kuka saba sauraron wannan shirin na wannan labarin namu mai dogon zango, fatan za ku nishaɗantu kuma na share kuma na like. To jama'a, mun dawo kan wannan labarin namu na illar poste-poste. Ina ga wannan labari shine zai zama labari na ƙarshe da za mu ji kawo muku wani sabon labarin namu. Da fatan da ku nishaɗantu kuma ku faɗakantu kuma na like kuma na sharing. Tom, muka yi bacci muka tashi sallan asuba, ina cikin bacci na kawai sai na ji ya tashi ni, "Baby, tashi ki yi sallah." Sai na ce, "Wallahi in faɗa maka ni baccin ma da na yi yau na daɗe ban yi shi ba." Sai ya ce, "Ai na ga alamu gaskiya yau fa kamar kin ɗan samu jin daɗi da yawa, don na ga kin wani matse ni kamar wanda za a sace ni." Sai na ce, "Wa ya sani ko sai." Kawai na yi shiru. Da zan ce wa ya sani ko Sa'idu mai gari ne zai zo ya sace mun kai, mayan mai gari ya nace sai ka siya. Ni ba ni na ce muka ba na cin to ai tun da ke wani tun da kika ce a bar magana na bari, na san ba kya ci, ba ki taɓa cin wani gari gari ba. Kin san mutane yanzu saboda halin da ake ciki naci sai ta cewa ka siya abin su. Na sani mana, ai na sani, ba damuwa. Bari in tashi in je in yi sallah, ni fitsari ma nake ji. Na tura baki kawai na je toilet. Na je na yi alwala ina na ce kai ka sani ko ma me ta fanjama fanjam oho, ni dai na riga da na deleting komai, sai dai a yi tattaki a je gidan kuma wallahi ana tattaki ni ma ina bin bayan mutum sawu ɗaya, ni ma ina bin sawun shi har sai na ga ƙarshen wannan abun insha Allahu. Kuma zan tan hasbunallahu wa ni'mal wakil da Allahumma akfini bima shi'ta, saboda na san an cuce ni. Shine kawai na yi alwalata na fito na yi sallah. Ni ji na ma nake wasai kamar burina ya cika an rabu. In faɗa muku. Ina fitowa na yi sallolina, da na yi sallolina na yi azkar ina, na roƙi Ubangiji na, na kai mishi kukana. Na ce Allah kai ne maji roƙon bawa. Allah kai ka san halin da nake ciki, ba wai ina hana mijina aure ba ne. Na san na yi kuskure a baya amma Allah na tuba, astaghfirullah, astaghfirullah, Allah ka yafe mu, Allah ka yafe mu, Allah ka yafe mu. Ba zan ƙara posting ɗin wani abu a kafafen yaɗa zumunta ba, sada zumunta ba zan ƙara ba. Wanda ma na ga yake yi zan ba shi shawara saboda illar abin. Akwai illa amma mutane ba za su gane ba, sai irinmu irinmu da abin ya mana illa shine za a gane. Rayuwa kenan. Ban taɓa shiga cikin damuwa ba amma sanadiyyar mace gashi na shiga. Shi kenan, haka Allah ya so. Allah kana ji kana gani, ko don farin ciki da kwanciyar hankalin da muke da shi a wannan familin, Allah, Allah ka sa ƙarshen wannan abun kenan. Na yi azkar, na yi addu'o'i na tukunna na tashi. Shi ma ina tashi ya buɗe ƙofa ya shigo ya ce, "Baby, kin tashi lafiya?" Na ce, "Ina kwana, ya gajiya mu?" Na je ya ce, "Gajiya aiki zan tambaya tun da kin yi bacci sosai." Na ce, "Wallahi ba za ka gane ba ni jiya na ɗan samu salama." "Salama da me kuma? Me yake damun ki?" Na ce, "Oh, ka san at times in zan faɗi wani abu ne duk yadda Hausa ta zo min haka nake yin ta. Ban damu da in san ko meye ba. Oh, in ce dai kawai dai na ɗan ji daɗin baccin ne ba shine na ce salama. To, at least dai na ji daɗin bacci kuma zuciyata ta ɗan sauka." Ta sauka da me? Me ke damun ki ne? Sai ki dinga yi kamar kina da wata muguwar damuwa. Da haka ya canja da alamun ya ga goge-gogen da na yi. Wasu ma sai su zama kamar su ne shugaban 'yan. Sai na ce, "To, shugaban 'yan me?" Oh, shugaban dillalai mana in gaya miki masallaci ba na je wai in gaya miki wani ya zo yake wai tallan filin shi abubuwa. Oh, ka ce yana so ya zama kamar shugaban dillalan ƙasa ko? Ai haka ne, wani ma sai ya yi kamar yana so ya zama shugaban nema neman mata nan. To, shugaban nema neman mata ki ƙarasa na ƙasa mana. Eh, na ƙasa to ai na ƙarasa me a ciki. To da wa kike wannan magana? Alhamdulillah ni dai baki taɓa kama ni da wata budurwa ba.
Ballantana a yi min sharrin ku na mata, don ku mata ko ya kuka kai ga son mutum sai kun mishi sharrin neman mata. Ai ni ma wani ban taɓa maka ba, kuma baka taɓa kama ni da laifi mai kamar haka ba. Ni dai kawai dai na faɗa ne. Bari in je in duba yarana, in tashe su, in musu alwala, su yi sallah. To shi kenan, mu je in tashi Aiman, ki tashi yayarsa. Muka fita, muna tafiya na riƙe mishi hannu. Ni dai ina ta rangwaɗa ta, oho, na san cewa shi ma akwai abin da ke damun shi, haushin goge-gogen nan da na yi. Yana tsoro kuma ya san cewa na san, duk da ma na san cewa ya san na san komai. Jina nake kamar wata hamshakiya, irin na yi abin da na gagara, sai dai a kalle ni. Well, shi ne muka je muka tashi yara, da muka tashi yara muka musu alola, muka sa su a ƙananan sallayansu suka yi sallar su irin ta yara dai, amma tafi babu. Gwanda a dinga koya musu kamun lokacin ya yi. A haka a haka za su iya, sai ka ga yaro ƙarami yana sallah gwanin sha'awa. To iyaye, mu dinga koya ma yara sallah da alola, ko da kuwa za su yi nasu na yarinta ne. Hakan ya fi fa'ida a kan mu bar su sakaka ba ma koya musu, sai dai su ɗauki wayoyinmu su yi ta kallon cartoon ko kuma su dinga game. Shi ne suka idar da sallah suka ce, "Mommy, ina kwana? Daddy, ina kwana?" Muka ce lafiya, ya jikin kaka? Muka ce kaka jikinta alhamdulillah, ta ma ce a gaishe ku, kuma za ta, in kuka je gidanta za ta fita da ku, ku je ku siya alewa. Za ta fita da mu kuma? Muka ce eh. Ai anti ce take, muka ce ita da ƙafarta ta ce za ku je yawo, ku tafi nan, ku je can, ku je can. To muna murna kaka ta samu lafiya. Ce mu ma muna murna, alhamdulillah, baya ku zo ku je ku kwanta kamun gari ya ƙarasa wayewa. Wai sai dai mu je ɗakin ku mu yi bacci, mu mun gaji. Muka ce to alright, mu tafi. Muka tafi, ni na bar su ma na wuce kicin, na zo na fara shirya abubuwan breakfast, don ya ce min zai fita, akwai abin da zai je ya yi a headquarter ɗin su na wurin aiki. Na ce tam shi kenan, bari in je in mishi breakfast, saboda ni ba na son mijina ya dinga karyawa a waje. Duk wahalar da zan sha, gwanda in mishi breakfast a gida. Saboda a wurin karyawan nan ma ana samun tangarɗa, sai ka ga 'yan mata sai ta patrolling. Ka je restaurant haka, eatery, kana zuwa ka ga 'yan mata, wasu ma har kwalliya suke su zo su zauna saboda a samu customers. To ni na gwammace in ma mijina breakfast, komai wahalanta, ko tuwo ya ce yana so miyan kuka, zan iya in yi shi a wannan safiyar, ko kuma in yi tuwo in sa a fridge da daddare sai in warming mishi a microwave. To ni dai na fere Irish ɗina, na zo na soya shi, na zo na ɓare ƙwai, na soya mishi, na ɗauko lunch box ɗin shi na sa mishi. Yara kuma na ajiye musu a kan dining saboda it's too early su karya. Kamun ma in fito ya bar su da iPad ɗin shi suna ta kalle-kallen su, shi kuma ya shiga wanka. Ina shigowa na samu ya fito, da ya fito ya ce to fito min da kayan da zan sa. Na ce kayan ka suna nan already, na riga da na fito maka a waje wajen wardrobe. Amma bari in ɗauko. Na ɗauko, na ce ma yara su wuce falo, babansu zai sa kaya, saboda ni gaskiya yara na babansu baya sa kaya a gabansu, saboda ba al'ada ba ce mai kyau. Ba a son yaro ya saba ganin wani sassan jikin iyayen shi, saboda wannan yana ta sa yara su tashi da rashin kunya ko kuma da wata irin mummunan ɗabi'a. To na kore su suka je falo, suka kunna cartoon ɗinsu suka ci gaba da kallo. Shi kuma yana ta kallo na irin he was so surprised. He was so surprised irin akan me na goge lambobi ko mene, oho. Ni dai ina karantar shi saboda na san abun ma da yake tunani kenan. Ya shirya, na raka shi, na ɗauki lunch box a kan dining. Muka wuce bakin mota, direba yana ta gaisuwa, mai gadi yana fadanci, ya ce ka dai je ka buɗe ƙofar ku. Je ya buɗe mishi ƙofa, na fita har waje. Muka yi sallama, na ce mishi Allah kiyaye, Allah kare mun kai daga sharrin masu sharri, Allah kare mun kai daga sharrin mata da sharrin shaiɗanu da sharrin mayu da sharrin duk wani abun da zai illata da rayuwar mu baki ɗaya. Ya ce amin. Ya ce thank you baby, ina jin daɗin addu'ar ki a kullum yaumin, shi yasa nake ƙara samun ƙwarin gwiwa, na san ba abin da zai cutar da ni har da zan ce akwai. Sai na yi shiru. Ya ce kamar kina so ki ce no, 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 kawai dai ina so in ce in ka In ka je gurin headquarter ɗin, da Allah ka ɗan biyo ta wani supermarket haka ka siya mun chocolate, ina so in sha chocolate haka. Sai ya ce, "Chocolate kuma, ke da ba kya son zaƙi? Kar ki manta cikin ku mata fa yana muku ciwo at times." Sai na ce, "Eh, at least dai ina so in dinga sha ko da once ne ko zan kwanta haka I'm feeling lonely, in ɗauka in ɗan sha kamun in kwanta. Ya ce, "To well, an siya miki ko ma me kika ce, ai your wish is my command." Sai na ce haka ne a zuciyata, na ce a da ba, yanzu za ka ce our wish is your command, tunda ai gashi har an sa ka ka kai sadaki, ka buga katin aure, kuma iyayenka ba su sani ba. Na ce to Allah ya kiyaye, sai ka dawo. Yana tafiya kawai MTN office suka kira ni. Alamun mijina sun tracking ɗin number shi, akwai inda yake tafiya. Na ce to nan da minti 10 zan iya bin shi. Suka ce eh, saboda dai a aware duk inda yake tafiya sun sani. Kawai sai na yi wanka, ina yin wanka shaf shaf ni ko wani mummurza sabulai na da na saba wanka da su ma ban yi ba. Kawai sai na sa hijabi, ina sa hijabi sai na fito. Ina fitowa mai gadi, "Hajiya, yau da wurwuri haka?" Na ce eh, da Allah idan Salma mai mun wanke wanke ta zo ka ce ta kula min da yara, don na kira ta a waya tana hanya. Hajiya suna sauri, me ya Na ce kai ina ruwanka ne, wai ka dame ni. Kusa masu gadi da shegiyar gulma muna in gaya miki ko. Na tafi, na tafi, ina tafiya ina cin tuntuɓe, na samu mai adaidaita, na ce mai adaidaita, don Allah za ka kai ni ga so so area da nake so ka kai ni. Ina tafiya ina kallon wayata, suna turo mun, suna turo mun, suna turo mun. Kawai na ga an je an tsaya a wani layi. Shi ne na ce mai napep ɗin, don Allah wancan motar da muke da nisa da nisan da muke da ita zai yi kamar nisan kamar takun ƙafa 100. Sai na ce mu tsaya a nan, ni zan sauka, kai kuma ka jira ni, ko nawa ne zan biya ka. Ko nawa ne na ma alƙawari. Ya ce ai Hajiya ba ƙarya, daga ganin ki ma za ki iya. Na ce to shi kenan, ka dai jira ni na gaya maka. Shi ne fa na ga ya tsaya a bakin, na ce kai ikon Allah. Bari in kira Fa'iza. Wata zan ta ce me za ki kira Fa'iza kuma ki gaya mata, ki dai bari ki gama komai, in ya so daga baya ta sha labari. Kawai na ga wata ta fito, tana fitowa na ga ta shiga mota. Ba alamar ma za su tafi wani guri, sai ga ƙanwata nan ta zo da wani juice da wani ruwa a faranti, an ƙara buɗe mota an ajiye. Na ce okay, watan da abin da aka fara asirce mijina an mishi asiri yana can, yanzu kuma bari a ƙara bashi ya ƙara dilmiya ko dan ai to ai ko auren da ba za a yi ba kenan. Shine na matsa na matsa ina kallo, ina kallon su ta glass. Yana mata magana yana da irin yaƙe ina irin he's not free, he's not happy. Ita kuma tana mishi magana da wani shagwaɓa, tana ban dai san me suke cewa ba, amma na san mijina, na san yaƙe yake yi, ba ma wani murna yake da ganinta ba ko wani complain. Suka gama, ta fito, tana fitowa na ga ta haɗa rai. Shi kuma na ga ya figi motar shi, na ce kai bari in yi sauri in ɓoye a bayan ginin nan. A bayan wani dama kusa da wani gini na tsaya na ɗan ɓoye a wani lungu na rakaɓe kamar zan shiga bangon in faɗa muku. Kawai na ga ya figi mota ya tafi. Yana har da furza ya irin iska ina alamar ran shi a ɓace. Ita kuma na ga ta na ji ƙara bam an buga gate, na ce alhamdulillah ko ma dai me yau an samu matsala. Alamun nasara kenan. Mai napep ɗina na ce mai napep mu tafi inda ka ɗauko ni. Ya ce Hajiya to ai ni inda na ɗauko ki ka. Na ce sorry, gidana nake, ai gidana, mu tafi gidana, na bar yarana. Kuma ni ban tambaya ba. Ya ce Hajiya to me yasa? Ta ce ba ruwanka, ba ruwanka. Na ce mai napep kun cika gulma. Matar aure ba ta son hira da ku amma ku sai ku ta mata surutai. Ce to ki haƙuri Hajara, kaman kina cikin ɗa'ani, kamar ina cikin me ka gani na yi alama kama da wata mai damuwa. Kai dai ka sani ni da ka kai ni gidana kuma kar ka ƙara min magana. Muna zuwa ya sauke ni a bakin gate, na fito da 8,000 na bashi. To Hajiya Allah ya ƙara miki daraja.
Hajiya, Allah ƙara miki lafiya, Allah ji ƙan magabata. Ni ba ban ce maka iyaye na sun mutu ba, kai ka sani. Sai an jima na bubbuga gate, mai gadi, ana zuwa. Hajiya ta dawo kenan, Hajiya sarkin mulki. Hajiya sarkin mulki, Hajiya uwar gida, sarautar mata, ke ɗaya ce kamar ni. Ce kai ka sani, ni dai buɗe min in shiga. Ana buɗewa na shiga, Aiman ya zo da mommy, na ce ku ne a tsakar gida? Eh wallahi. Zainab ce ta ce mu fito mu ta yi mopping kullum in tana mu. Na ce okay. In tana mopping dama ina baccin safe, ina ji idan ba ku da school. Ashe koran ku take waje. A'a mommy, tana ɗaura mu akan kujera, mu ne ba ma ji sai mu sauko. Shine ta ce ta kusa da passage ɗin waje mu fito sai ta ga mu. Shine mu ma muka ce za mu yi ball a compound. Shine ta ce tom shikenan. Shine na ce sorry, tom shikenan, ba damuwa. Ni dai na shiga ciki, na ce ni bari in je in taka mopping in ga ko za ta yi min faɗa. Mommy, aikin girme ta, ke babba ce. Na ce kai dai ka cika surutu Aiman. Shine suka biyo ni muka shigo ciki. Muna shigowa na wuce ɗaki na direct, ban ma kula Zainab ɗin ba. Ta ce anty sannu da zuwa. Cewa sannu, na wuce bayan ina wucewa na sa waya na kira Fa'iza. Hello ƙawata. Everything has happened, in gaya miki komai ma ya faru. Sai ni matar Honey, babyn Honey. Ta ce wannan kirarin kuma fa da ake amarya uwar gida sarautar mata. Uwar uwar amarya, uwar uwar ango. Ta ce a ki haƙuri, uwar uwar amarya dai. Ai ni sai dai uwar uwar amarya, amma ango kuma ai Hajiya ba abin da ta taɓa mun. Ta ce a kirarin ne fa ya zo a haka ke ni ba wata magana nake nufi ba. Ke yau fa na raba. Kika raba mai na deleting ɗin numban Sa'idu mai gari, numban shegiya. Maybe ma sunan babanta ne. Na deleting ɗin komai in gaya miki a wayar. Komai a Instagram, komai ta na je na bi na deleting in gaya miki. Ya gani kuma ya sani, kuma har gidan ya je. Ni ma na je na bi shi in gaya miki, na ga dai alamun yau sun yi kace-kace, sun yi faɗa. Sai ta ce to kin gani yanzu da kin gaya mommy da abin ya yaɗa, kin san iyaye ba sa iya riƙe magana sai an gaya ma ƙanwa, an gaya ma wane. Amma da muke mu biyu kin ga yanzu ba gashi hankalin kowa a kwance ba. Mu ma fa mun girma, za mu iya magance abubuwan, ba sai mun dinga tayar ma da iyayenmu hankali ba. Haka ne ƙawata. Daɗina da ke kina da tunani da hangen nesa. Na gode, na gode Faiza, ban da kamar ki. You are always the best for me. Ni yanzu ma ke kin zama mun kamar 'yar uwa. Ƙawancen mu ya wuce ƙawance. Allah ya bar mu tare. Allah ya kar ya kawo wani shiɗan da zai zo ya shiga tsakaninmu. Allah ya bar mu mu biyun mu. Allah ya nuna mun kuma ranar da za ki aure. Amin, amin. Aure lokaci ne, kar ki damu, zan yi shi kuma ba wai na ƙi ba ne, na sani. To amma kin san wasu mutane sai a hankali, ba su da ganewa. Aure muƙaddari ne daga Ubangiji, na san za ki yi shi kuma miji yana zuwa, ba ki isa ki ce a'a ba. Na ce haka ne. To yanzu ya za a yi? Bari dai in jira dawowar shi. Kawai ina cikin waya da ƙawata sai na ji horn, horn ake da ƙarfi. Kawai na ga an fito an buɗe ƙofa. Ana buɗe ƙofa yara suna oyoyo daddy, to ina mamanku? Suka ce tana ciki, tana ciki, me take yi? Mamanmu tana hutawa ne, da ke yara na ba su da magana, ba su da faɗi ban tambaye ka ba, saboda tun suna shekara 2 nake idan za su faɗi wani abun da bai dace ba ina ce Allah ya ce duk mai ƙarya sai ya sa shi a wuta. Allah baya son mai ƙarya. Kuna so ku shiga aljanna? In nuna musu aljanna akwai chocolate, aljanna akwai me, kuma za mu shiga da ni da babansu in suna so su dinga gani na. Haka dai ba su saba da ƙarya ba. Ba su faɗa wa mamansu ba, gulma da ƙarya yara na ba sa yi. Ba su faɗa wa babansu komai ba. Ya shigo ciki na ga yana huci, na ce to yau headquarter ta yi zafi kenan, ki bari kawai. Ba fa je wata headquarter ba ne, na ma fasa zuwa wani guri na biya ka biya ina. Wani abu ne da in gaya miki ne niyya, ina maganar motocin nan. Ce eh, motar kina nan zuwa insha Allah wannan satin. Na tashi na buga na ce Allah honi motata. Motar kina nan zuwa, ai na ma sa motocin. Za a sa su a hanya za su zo insha Allah. Sai you are always the best for me. Ni na rasa ma me da ke damuna, ni ce na ka je ka me.
Ki bari kawai, wani tsautsayi ne honey, ban taɓa zata ba, ban taɓa tsammani ba. Ni fa shi yasa kika ga at times in kina cewa in duba abu a meye a meye, ba na so ba. Ni ko a status na tsinta a ke kika koya min irin wannan halin saboda ki halin ki ne social media. Ni kuma honey, ke mana ke halin ki ne. Gashi ne yanzu duk kin ji abubuwa sun faru. To me ya faru? Tun ban iya su Instagram, ban iya su Facebook ba, su ke kike kawo min labarai har na ji ina da interest. A ciki da poste-posten ki da yayi yawa, ki duk abin da na so miki ki posta wannan, ki posta wannan, ki posta wannan. Ya ja wata ƙazama ga ta ga kamanta ta je ta ci uban bleaching, yar ƙauye ta zo ta dame ni, ban san me ta mun ba. Ina Dubai na faɗa da soyayya, I'm sorry to say, dole in gaya miki gaskiya, ke kika ja. Na faɗa da soyayya ta dinga mun, na ji kawai in ba ita ba ba zan iya wannan ba. Ban faɗa muku ba, daga ni sai abokina Kamal. Yayan shi ne ma ya karɓo mun wannan walicin kai sadaki. Muka aka je aka kai sadaki shi. Lallai Kamal, ni fa shi yasa fa ba na son abokanai a bari. Ba wani magana abokanai, shi aboki duk abin da ka gaya mishi kana so shi zai maka. To dan na ce zan kai sadaki sai kada ya ƙi mun, ai abokina ne, ya san cewa ina da maybe hujja na yin hakan, kuma ai ba hana na aure zai ba tunda ba shi yake neman mun kuɗin ba. Haka ne. To yanzu dai faɗa min me ake ciki. Ke ni fa na kai sadaki ko Hajiya da a wani irin aure na yi wanda da sai dai kawai ki ji Hajiya tana tsine min, wanda ma kuma ba za ku sani ba. Kawai zan ajiye ta ne sai ran da na waiwaye ta. Lallai ma ko honey, auren Larabawa kenan da baƙaƙen fata, watan ka aure ta sai ran da ta ganka ko? Ni ba kawai ke tsautsayi ne ya wuce yau, ni na ba na so, na bar musu komai. Kayan auren ma da ta fara ta gama ta taɗa bai fi sauran a kayan cikin gida ba ne na sawan ku na mata. Duka ni na yafe, na ma yafa komai, ba ni ba ita, na gaya mata. Saboda ni kin san nan da ba daɗewa ba za mu je Dubai. Dukkanmu ma za mu tafi. Za mu tafi mu je mu yi shekara 5. Abun ma da ya kamata in je headquarter in yi kenan. Ya sa ban je ba, na je gidansu. Na tashi na rungume na ce Allah honey. Kai, no one but you, you are the best husband. Allah maka albarka. To ai duk ke kika lalata ni. Dan kwali a ja hula. Kika je kika sani akan harkan poste-poste. Yanzu kin ga illan poste-poste. Kin ga illan poste-poste, ni ma kin ja min a poste-poste na je na ga wancan da me tafi ki. Ba tafi ki da komai ba, kin fi ta kyau. Kin fi ta iya dressing, kin fi ta exposure. Ita da gata nan ne mata ta dinga wani magana tana kai ne, amma a haka kuke ta soyayyar ku ne ban san. Ke ni fa sai ta kira ni so 100 ma ban ɗauka ba, sai na ga dama ne in kira ta. Eh, amma ranar ai ka kira ta ina ce ki dai gode Allah da ba a yi auren nan ba. Dan saki ma wani bala'i ne, kamun ka yi shi sai kai ta kokwanto. In ka gama har ka saki mace to haka Allah ya kaddara. Amma Allah bai kaddara ba haka za ku yi ta zama har a mutu a cikin wannan halin. Haka ne kuma, to Allah dai ya kiyaye na gaba. Kai, ina so in yi dariya. Ina kuma ɗan batsewa saboda kar ya gane cewa I'm happy. Na ƙara rungume shi na ce honey, Allah bar mu tare. Allah sa mu shiga cikin aljannatul firdausi, a cikin aljanna. Mu shiga wacce tafi girma, wacce tafi daɗi, wacce tafi daraja. Amin amin honey. Addu'a ki ce ke tafiya da ni saboda na san ba kya wasa da addu'a. Duk sanda zan faɗa hannun victim, ko da a mace ko da a namiji, addu'ar ki na kare ni da ta Hajiya. Na gode. Kuma ki yi haƙuri, aure babu shi, na fasa, na bar musu komai. Ni wani ruwa ma da ta kawo min ban yadda da shi ba. Shi yasa yau na ƙi sha, ranar da na sha na ji kaina yana ta ciwo, ina ta jin wani abu game da ita. Amma yau da na ƙi sha sai na ji ni wasai. Ai matan yanzu asiri ake, an san gidan kowane boka. Da an ji gidan wani malami za a fara zuwa. Kai yanzu fa mata sun fi fa mata aure fa asiri. Kada Allah ya sa mu dace. A shigo kuma a fitini matar gida. A fitini matar gida a hana ta zama. To honey, na gode, na gode, na gode. Allah ƙara mana ƙarfin soyayya, Allah ƙara mana ƙarfin imani, Allah sa mu dace. Na gode honey, na runguma mijina. Runguma mijina. To yanzu honey an gama abinci, mu je. An gama abinci da wuri haka.
Eh, na gama komai dama. To, kin yi ƙoƙari. Mai ta astagfirullah fitan da na yi, tunda bai san na fita ba to. Gashi dai abubuwan da na daure, na jure, na ci gaba da addu'a, na kai ma Ubangiji kukana ya kawo mun mafita. Don haka jama'a, duk a lokacin da kuka samu tangarɗa a rayuwarku, kar ku ɗaga ma iyaye hankali, ku yi addu'a, ku nishaɗantu da wannan labarinmu. Insha Allahu za mu ƙara kawo muku wani sabon labari, kuma insha Allahu shi ma da fatan za ku karɓe shi hannu bibbiyu kamar yadda kuka karɓi wannan. Ina jin daɗin yadda kuke kira na, kuke faɗa mun kuna jin daɗin labarai na. Na gode, na gode, ni ce taku har kullum Nusaiba Ibrahim. Mu huta lafiya.